Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala khair halqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi al-unib, wa qul rabbi zidni ilman. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da yardan Allah za mu kawo maku wato ayoyi na Alkur'ani guda biyu waɗanda suke da matukan tasiri wajen ɓata makirci, lalata makirci. Idan ana ƙoƙarin a ƙulla ma sharri, ko ana ƙoƙarin a raba ka da wani matsayinka, ko ana ƙoƙarin dai duk wani makirci da ake ƙoƙarin a yi ma, idan ka ga alama maƙiya sun maka yawa, ka ga alama ana ma ƙulle-ƙulle ko a ofis ɗinku ko a wajen aikinku ko a wajen kasuwancinka, ana son a raba ka da kasuwancinka, ko ana maka makirci tsakaninka da iyalinka ko tsakanin mata da miji, in dai ana ƙulla ma makirci ko ana ƙoƙarin ƙulla maka sharri, to wa'annan ayoyi guda biyu da za mu kawo muku yanzu, da izinin Allah, idan mutum ya amfani da su, ya karanta su kamar yadda za mu yi bayani, insha Allah azim, Allah zai rusa wannan makircin, Allah zai kare ka da kariyansa. Wani lokaci yana da muhimmanci a ce mun san addu'o'i na kariya da yawan gaske. Shi yasa wannan channel mai albarka muke yawan kawo muku irin wa'annan addu'o'i. Me yasa? Shine kare kai ko da yaushe. Duk wani sharri da aka kulla maka ko wani makirci da aka shirya, sai ya lallace ya zama bai same ka ba. To kaga ai yafi a ce sai bayan ya same ka kake neman gyara ko kake neman warwarewa ko kake neman taimako. Saboda haka ka nemi taimakon Allah kafin lokacin, ka nemi lafiya kafin rashin lafiya, ka yi amfani da lafiya kafin rashin lafiya. Saboda haka shi yasa muka ga cewa kuma muke ƙarfafa 'yan uwa cewa mu lizamci yin addu'o'i na kariya. Wannan kamar saura yana daga ɗaya daga cikin addu'a na rusa makirci ko ɓata sharrin masu sharri wanda suke da tasiri sosan gaske. Amma 'yan uwa masu daraja, kamar yadda muka saba, kafin mu kawo muku irin wayannan addu'o'i, muka roƙi arzikinku akan wani abin da zai amfane mu da ku gaba ɗaya. Shine idan wannan shine karan farko na zuwa wannan channel mai albarka, ku duba ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, wato waɗanda ba su riga sun danna mana subscribe ba kenan. Sai ku danna alaman wannan subscribe din, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai sa muna sanya sabon bidiyo, muna sanya sabon shiri a sanar da ku. Rashin danna subscribe yana iya sa mu yi sabon bidiyo ba tare da an sanar da ku ba, wannan bidiyon ta kubace muku. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, yana ba mu ƙarfin gwiwa. Mun gode. A yanzu kai tsaye, ba tare ɓata lokaci ba, za mu kawo muku addu'o'i ɗin da ake karanta domin karya makirci mai makirci, lalata shirin mai shiri, mai da sharrin mai sharri. Wayannan ayoyi kuwa, na farko da wanda za a karanta ita ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahum ahsarin. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum ahsarin, za a karanta ta kafa 70. Bayan ka gama, sai karanta wannan addu'a kafa 51: Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Ita za ta karanta ta kafa 51. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum ahsarin kafa 71. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin kafa 51. Idan ka dubi ma'anan ayoyin nan, lalle zaka gane cewa tana da ma tasiri sosai. Sun yi nihin kafir kulla makirci, sai Allah ya rusa makirci din. Kuma da wancan da yake nuna wa alallahi falyatawakkalul mu'minin, ga Allah ne mu'minai Suke dogara. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma za ku ci gaba da kasancewa da Alwahada African TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.